Yawwa, Soja Boy. Ai kai ba soja boy bane, soja girl ne. Na mace ne kai. Dan daudu tsinanne la'ananne wanda ba zai taɓa gama da duniya ba. Wai kai me matsalarka da 'yan fim? Ya ce yayi sojan sama. Ka ce kayi na ƙasa, amma har yanzu jaki ta zuge kake ɗaura, don har yau baka isa ka sa belt ya riƙe ma ƙugu ba saboda aikin kakin baya so. Sannan su waye suka fito da kai? 'Yan fim ne suka fito da kai. Idan ka ci kaɗan halak cikin uwarka da ubanka, yau mu ganka a duniyar Amerika, ka tafi ka nuna mana shege ne kai, ka je ka yi waƙa, dillalin tsiraici. Kai da dangin ku du ka riga ka sa musu abin kunya, sun rasa yadda za su yi su rayuwarsu. Ka daina shafa mai, ka daina bleaching, ka ga za ka gano ai mu ne muke ja da kai. Amma du su Asasa, su Abala, su Adamu Zango, su Mai Shadda, su Naziru, su Aminu Saira sun ci uwarka, su Ali Jita sun tara, sun kuma tarawa, sun kuma tarawa, shine kake hassada. To ka nuna mana mana su waye matsiyata a dangin naka wanda aka bamu mu basu. Dufa wanda ya isa shi yake maula, sannan a ɗauka a bashi. Ka je ka sai shinkafa, ka sai taliya, ka raba danginku, ka goge musu baƙin cikin wannan sarautar tsiraicin da ka karɓa. Wawawa, sha sha sha, mai fitsarin kwance, tuzurin banza, tuzurin wofi, wanda yanzu ko karuwai aka ɗaga kai babu wata uwarta za ta bari ta aure ka. Mara kunya wanda bai san inda yake mai ciwo ba. Sha sha sha, ɗan akuya mai ɓata uwarsa. Yawwa, muna so mu ga ilimin ka na turancin da kake ji da kake baza capacity hauka kana kai wani ne. Tunda ɗan halak ne kai, ka daina waƙa da Hausa, ka yi da Turanci, kuma ka tafi mana ka je ka samu su Davido su waye. Kana ina? Aka ɗauko shi daga ƙasar waje ya zo ya samu dukiya ya buga mutane ƙwaƙwalwa. Jaki mai fitsarin kwance, kana kwance a cikin zarnin fitsarin naka baka san me ake yi ba, ka dinga zagin 'yan fim, 'yan fim, 'yan fim. Dan kaga ana maka shiru, kai fa baka da ƙwaƙwalwar da za ka yi fim ɗin nan. Ka je iya abin tsiraicin nan da kake yi ya ishe ka. Ku kuma manyan mu 'yan fim waɗanda duka kuka fito kuka yi magana, ina ba ku haƙurin ku ja da baya ku koma ku zauna, ku banda da ni da wannan ɗan ramatin awakan haihuwan kwarin kunya, mu buga da ni da kai. Wallahi ko ni ce muka haɗu gaba da gaba da kai sai na fyaɗa ka da ƙasa bare su. Nutsu ka san inda yake maka ciwo, ka ji ko? Kar ka ƙara zagin 'yan fim daga yau. Idan ka ƙara, iya ni kaɗai ma zan ɗaure ka, ba sai sun kula ka ba. Iya matan da yake waƙan tsiraici da su, su za su halaka shi. Kuma ka koma ka je ka ba mahaifiyarka haƙuri na shan wuya haihuwar da ta mata yi haihuwar asara. Ka tari waɗanda iyayensu suke musu addu'a. Du'a waɗannan waɗanda suka yi magana, waye ka gani ba gwarzon namiji ba? Waye ka gani baya zama da lafiya da iyayensa? Waye ka gani bai yi aure bai haihu ba? To ka fita idan 'yan fim, ka fita daga sabgan mu, na gaya maka. In kuma ka ƙi ji, ba za ka ƙi bari ba. In kuma ka taɓa ganin inda ruwan ido ya kwaɓa laka, ka fito ka yi magana. Ko idan ka taɓa ganin inda majina ta soya waina, ka zo ka yi magana. Ɗan asara.
Jiran ku. Duk wanda ya fasa, durin uwarsa. Na faɗa na maimaita, duk wanda ya fasa, durin uwarsa. Don nuna muku cewa akwai wani abu da ina ganin Usman kuka sani, ba ku san Soja Boy ba, ko kuma Soja Boy kuka sani, ba ku san. I think Soja Boy kuka sani, ba ku san Usman ba. But you know Usman right now. What's your problem? Mutane suna zama kamar dabbobi. Ka kalli fim ɗin ɗan Nigerian film, ka kalli fim ɗin ɗan American film, ka kalli fim ɗin ɗan Indian film, ka kalli tsiraici a ciki, ka yi murna, ka biya subscription. Amma okay, so za ka iya ka biya kuɗi ka sha giya a ɓoye, amma idan an ce ka sha giya a biya ka a bayyane, za ka ce ba za ka yi ba saboda kai na Allah ne. Wa kake yaudara? Allah za ka yaudara?
Ta ƙarshe dangane da 'yan fim. 'Yan fim, yana da kyau ku sani an zo gabar da alamun an zurma ku a rami kun faɗa. Abin da ya sa na ce an zurma ku a rami kun faɗa, irin gabar da aka zurma malamai 2023, malamai suka fito ƙarara suka ce a yi Muslim Muslim, suka goyi bayan takarar Tinubu da Shettima. Daga baya abin da ya faru ya faru, mutane a yanzu ba su ji daɗin gwamnatin ba. Wannan abin ya jaza kusan 35% cikin kimar da ake gani ta malamai ko 50% ta zubi, wanda ko shakka babu wannan gwamnatin da aka kafa ta Tinubu yana ɗaya daga cikin abin da ya zubar da kimar waɗansu daga cikin malaman da suka dage sai an yi gwamnatin. Na san Dukkanin wanda ya san me ya faru a baya kuma ya san me yake faruwa a yanzu, na san ba zai ce abin da na faɗa ƙarya ne ba. To ku a lokacin da malaman da suke buɗe Alkur'ani su gaya mutane qala Allahu qala Rasulu, malaman da suke da kima saboda duk ta wani ɗan fim a gurin duk wanda ya san waye malami. Ƴan mutanen arewa suna ganin kimar malamai, suna ganin darajar su ba tun yanzu ba, kuma har yanzu ba a daina ganin kimar malaman ba, ba a daina ganin darajar su ba. Sai dai gwamnatin Tinubu ta jawo da yawa daga cikin malamai ba a ganin kimar su, ba a ganin darajar su. To da wannan nake jan hankalin 'yan fim, ku sani idan inda wani yayi rawa aka bashi kuɗi, wallahi in wani yayi rawa duka zai ci, dan banzan duka zai ci. Yadda darajar malamai ta tambaɗe, ban ce duka ba, akan takarar Tinubu da Shatima ɗin nan, akan Muslim Muslim, to ina mai tabbatar muku, ku a matsayin ku na 'yan fim, idan gwamnati ta yi amfani da ku aka ƙara kafa gwamnati, mutane ba su ji daɗi ba, ko idan aka an gizo ku kuka yi tallan gwamnatin da ba daɗinta ake ji ba, ina mai tabbatar muku faɗuwar baƙar tasar da za ku yi sai ta fita malamai. Domin dama ku ana muku kallon mutanen banza, ana muku kallon ba ku kai ba, ana muku kallon 'yan nanaye, to kuma sai aka zo kuka tallata waɗanda mutane suna ganin sun ci amanarsu. Saboda haka inda kuka faɗa ɗin nan, ramin da aka jefa ku, wallahi rami ne wanda ina magana da masu hankalin cikinku, da masu tunani, da masu ilimin cikinku, da masu hangen nesan cikinku, su san inda aka nufa, su san inda ake so a ɗauke su a kai su. Domin na ga alama 'yan fim sun rufe ido, abinda suke kurin ba abinda suke sai tallan gwamnatin nan ido rufe, ba ruwansu ma da abinda ake na kashe-kashe. A cikinsu ne ake samun waɗanda suke fitowa suna cewa ai gwamnati ta yi duk abin da Tinubu ya yi, duk abin da mutane suke bukata Tinubu ya riga ya biya wa 'yan arewa bukata, Tinubu ya biya buƙatar 'yan Najeriya, ba abin da 'yan Najeriya suke bukata. Kuma abin mamaki, a rasa abin da za a ba ku sai shinkafa buhu ɗaiɗai, waɗanda suke da capacity a cikin ku kenan, da ₦50,000. Tambayar da nake so na 'yan fim, wai dan Allah shinkafar da aka ba ku ku raba mutane a arewa, wai an ba wa 'yan Najeriya fim a kudancin Najeriya su ma su raba wa 'yan kudu shinkafar da kuke rabawa? Tabarmun da aka ba ku ku dinga raba mutane a arewa, waɗanda in an kashe al'ummar su za a yi zaman makoki a kai, domin mu a haka muke kallon tabarmar, an je an ba wa 'yan fim ɗin kudancin Najeriya irin wannan tabarmun su raba 'yan uwansu 'yan kudancin Najeriya, 'yan wannan 'yan Nigerian film, irin kuɗin da 'yan siyasa suke ba su, irin yadda 'yan siyasa suke ganin girman su da darajar su, tsakaninku da Allah ku 'yan Hausa fim haka ake ganin darajar ku da kimar ku? To ta yaya ne ba ku kaɗai ne 'yan fim a Najeriya ba, ga 'yan fim can a kudu, ta yaya ba a yi amfani da su wajen cusawa al'ummar su mutanen da suka ha'ince su ba? Yaya ne ku ake so a yi amfani da ku a cusawa mutane gwamnati, ko in ce a cusa mutane 'yan siyasar da mutane suke ganin ba su kyauta musu ba, sun ha'ince su a wasu ɓangarori? Ta yaya? Ina hankalinku yake? Lallai ku sani, ku 'yan fim ɗaiɗaikunku kuna da wani matsayi na musamman a gurin al'umma. In kun faɗi magana, al'umma da dama mutane suna sauraron maganar ku. Kar ku yi amfani da wannan damar da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora ku akai, ku yadda a haɗa kai da ku a ci al'ummar mutane. Domin wannan matsayin da Allah ya kai ku na ɗaukaka matsayi ne wanda ni'ima ce, kuma Allah subhanahu wata'ala wallahi sai ya tambaye ku. Domin Allah ya ce thumma latus'alunna yawma idin anin na'im. Allah ya ce wallahi sai mun tambayi mutum akan ni'imar da muka yi masa ranar alkiyama. Wannan ɗaukakar ni'ima ce. Idan kuka yi amfani da ita wajen neman kuɗinku, wajen a yi amfani da ku a ha'inci mutane, to ku sani za ku amsa tambaya lokacin da ba ku da amsarta. Ko in ce za a tambaye ku, kuma dole sai kun ba da amsa lokacin da ba ku da amsar wannan tambaya ɗin. Da wannan nake jan hankalin 'yan fim, lallai su sani ba mu hana ku tallan gwamnati ba, ba mu hana ku tallan 'yan siyasa ba, amma hanyar da kuka ɗauko ta tallan gwamnatin nan kai tsaye, inda kuka rufe ido ba dare ba rana, da alama lallai abinda nake zargi, abinda nake tunani, lallai an jefa ku a ramin da in kuka yi wasa, in kun shiga ba za ku fito ba. Domin na rantse da Allah, na rantse da Allah, idan aka yi amfani da ku, kuka zo watakila aka ci rashin sa'a, gwamnatin nan ta kai gaci, mutane aka tsallaka ba su ji daɗi a hannunta ba, yawo zai gagare ku a cikin al'umma. Ba wai ina shelanta cewa al'umma su ɗauki mataki akan ku ba, ba haka nake nufi ba. Amma yadda mutane kuna ganin yadda suke kwasar 'yan kallo da malamai a yanzu, kun sani idan aka ce tsakaninku da al'umma an samu irin wannan matsalar, yadda mutane suka ɗan ɗaga malamai.
Tambaya mai sauƙi, don Allah, da maciya amana da maciya taliya, su waye matsalar Najeriya ne? Jama'a, da maciya amana da maciya taliya. Saboda na ga siyasan nan ya matso, An fara samun daidaito da fahimtar juna tsakanin maciya amana da maciya taliya. Wai su waye matsalar ƙasar nan ne? Su dai maciya amana su suke ɗauko taliya suke kawo maciya taliya kuma su karɓa. Kuma ƙasa ta rikice, su maciya taliya su zo suna zagin maciya amana. Bayan kafin ka zagi maci amana sai da ya ɗauko taliya ya kawo maka matsayinka na maci taliya. Su waye matsalar ƙasar nan, da maciya amana da maciya taliya? To an fara samun daidaito tsakanin maciya amana da maciya taliya. Zaɓe ya kusa. Kwanan nan za ku ga maciya taliya sun fara yaba wa maciya amana. Zaɓe ya kusa. Kwanan nan za ku fara ganin maciya taliya a gidan maciya amana. Zaɓe fa ya kusa. Kwanan nan za a ture a zama ɗaya, kaga maciyan taliya iya yaban maci amana. Allah ya saka muku da alkhairi maciya. Ya kafa hotona yana ta zagi na. Kai baka iya faɗan sunkuru ba, baka iya yaƙin ƙasa ba. Shi yasa jarumanku sauran yan gantali Titi College manya-manyan nan suke ta samun ɗaukaka suka fi ka, saboda kai dabba ne. Kai da nake da kai, ka san da kai nake. Jama'a, dan girman Allah, duk wanda yake following ina ya kai ya gaya min inji da masoyana, ina ba ku haƙuri a karo na farko yau. Wayannan mutanen in ban fito na ci gutsun uwarsa na nuna musu dabba ne ni ma irinsu ba, ba za su ban in huta ba. Kowa ya sani a TikTok, rabon da ka ji na fito TikTok na zagi wani ko na yi wata maganar banza an daɗe. Sakamakon yanzu an kai wani mataki da rayuwa canjawa take, mun fara girma, dole mu yi wani abin da za mu siya wa kanmu mutunci, ko da ma mun mutun an ko ba zai zama aibi a rayuwarmu ba. A yanzu TikTok kannan mu ma da kannan kannan mu suna TikTok. Ya kamata mu dinga yada alkhairin da za su dinga koyi da mu, ko da mun bar TikTok ya zama sun zo suna abin kirki, ba wai mu ɓata society mu ba. Amma wayannan karfayen mutanen, ku ƙyale ni a yau sai na ci gutsun uwarsu. Ina roƙon Allah kowa ya haƙuri. Kun kai ku gaya mun inji, kun kai ku kira ni ku ce in bari in bari, amma a yau ina ba da haƙuri ba dan halina ba, dan soyayyar da muke wa fiyayyen halitta annabin rahama Muhammadu Rasulullahi. Duk wanda maganan nan da na yi ta mai zafi cikin ku masu sona, dan Allah ina ba da haƙuri. Makiyana kuma duk gutsun uwarku, ba wanda zan na daina ɗaga wa makiyina kafa. Tsinannu wanda ya deform, na san ka farin sani, kai din ma ba sa'ana ba ne, dan gutsun uwar babanka da babarka, kai ma ba sa'ana ba ne, kai ba sa'ana ba ne. Ina magana ne ina so ka gane cewa ba tsoron ka nake ji ba, kuma har yanzu rashin kunya ta tana nan, ba wai ta tafi ba ne. A'a, mun gane ba abu ba ne mai kyau, ba a alfahari da iskanci da zafin kai. Yanzu rayuwa ta canja, shi yasa muka ajiye namu a gefe. Amma ba wai da muka cire rigar rashin kunya sai da ita muka yi ba, ajiye ta muka yi. Kullun za mu
Hadiza Gabon, me ya faru? I thought da ke were fine. Ana zagi na, ke ma kina zuwa under comment section kina dariya? Allah ya kyauta. Amma ke ma bari in ga miki abin da ne wanda baki san na miki ba. A cikin fina-finanki wanda kowanne daga kariyanki, Yahoo Boy, eh, na ce Yahoo Boy, Indon ƙauye. Fim dina ne. Idan baki sani ba, sai da aka kwana, sai da aka kai ruwa rana akan sai an saki ke. Ƙarshen karewa complete kuɗin da aka biya ki sai da na cika daga cikin aljuna na ba da, saboda cewa aka ba za a sake, babu yanda aka yi, babu yadda ba a yi ba kada a sake a wannan fim ɗin. Nace in dai fim ɗin nawa ne, wallahi sai an sake, kuma haka aka yi. I thought you and I are cool. Why you, somebody is bashing me and you are busy laughing? Ke ma you are hypocrite, ban sani ba. Gabon, you are also hypocrite, ban sani ba. Ke da kike ce mun in taimaka in saki a fim din na 90 Day Fiancé, har ina ga miki da wasa, ina ce miki sai in zaki sa bikini mu koma bakin gefe sannan TLC ta ɗauki hoto in za a yi fim da ke. Ke ce zaki zo ke ma a comment section ana zagi na kina dariya? Idan kina da wani abu, me yasa ba za ki kira ni ba? Na kira sunanki akan abin da nake? Ke, I was even thinking ko problem din da suke faruwa da ke, at every time in ne magana da ke B2 effect, ina ba da nawa shawarwari masu kyau don ya gaya miki. Ke ce zaki rawa ki ma ana zagi na kina dariya? I'm disappointed in you. Amma in ke ma kina son ki faɗan da ni ne ko kuma kina jin iskanci ne, I'm equal to the task. So na fi ku zama dan iska fa. Wannan dariyan da nake ina kawo da kai, na fi ku iskanci, na fi ku iya iskanci. Ba zan yi shekara 12 ina aikin soja ba sannan in fito ku dinga mun kallon kaman bas dan ina. Na fi ku wayewa, na fi ku iskanci. Wallahi na fi ku. Wallahi tallahi na fi ku. Be careful with me oh. I'm not your mate, and right now I'm at the level. Ni ne zaka fito yau kana zagi, kana posting, kana cewa lilin ba. Ban taba cewa ni mai kuɗi ba ne. Daga ni har kudu ba mu da kuɗi, amma a cikin hakan kai dai na fi ka rufin asiri. Why you guys behave like cows? I'm done with you. Sai waye sunanka, a Shehu Jaha. Na kaje comment section kai ma ka rubuta kuɗin cizo a post din Auta Waziri. Kai ba zan yi maka magana ba saboda kai ko a cikin yan fim karen yan fim ne kai, Shehu Jaha. Nasiru Alikoki, ko a cikin yan fim kai karen yan fim ne. So I don't have your time. Na maka fim, na zo na same ka a fim, na yi shooting da kayana da mota na, na tashi na tafi, na ɗauki kyautan kuɗi na baka. Kai ne yau zaka fito ka ce kuɗi na kuɗin cizo ne? To ko da kuɗin cizo ne, kai ka amfana da shi. I don't have your time saboda kai karen yan fim ne.
The last but not the least, I'm highly disappointed, Hadiza Gabon. Hadiza Gabon, me ya faru? I thought ne ke were fine. Ana zagi na, ke ma kina zuwa under comment section kina dariya? Allah ya kyauta. Amma ke ma bari in ga miki abin da ne wanda baki san na miki ba. A cikin fina-finanki wanda kowanne daga kariyanki, Yahoo Boy, eh, na ce Yahoo Boy, Indon ƙauye. Fim ɗina ne. Idan baki sani ba, sai da aka kwana, sai da aka kai ruwa rana akan sai an saki ke. Ƙarshen karewa complete kuɗin da aka biya ki sai da na cika daga cikin aljuna na ba da, saboda cewa aka ba za a sake, babu yanda aka yi, babu yadda ba a yi ba kada a sake a wannan fim ɗin. Nace in dai fim ɗin nawa ne, wallahi sai an sake, kuma haka aka yi. I thought you and I are cool. Why you like, why you, somebody is bashing me and you are busy laughing? Ke ma you are hypocrite, ban sani ba. Gabon, you are also hypocrite, ban sani ba. Ke da kike ce mun in taimaka in saki a fim din na 90 Day Fiancé, har ina ga miki da wasa, ina ce miki sai in zaki sa bikini mu koma bakin gefe sannan TLC ta ɗauki hoto in za a yi fim da ke. Ke ce zaki zo ke ma a comment section ana zagi na kina dariya? Idan kina da wani abu, me yasa ba za ki kira ni ba? Na kira sunanki akan abin da nake? Ke, I was even thinking ko problem din da suke faruwa da ke, at every time in ne magana da ke B2 effect, ina ba da nawa shawarwari masu kyau don ya gaya miki. Ke ce zaki rawa ki ma ana zagi na kina dariya? I'm disappointed in you. Amma in ke ma kina son ki faɗan da ni ne ko kuma kina jin iskanci ne, I'm equal to the task. So na fi ku zama dan iska fa. Wannan dariyan da nake ina kawo da kai, na fi ku iskanci, na fi ku iya iskanci. Ba zan yi shekara 12 ina aikin soja ba sannan in fito ku dinga mun kallon kaman bas dan ina. Na fi ku wayewa, na fi ku iskanci. Wallahi na fi ku. Wallahi tallahi na fi ku. Be careful with me oh. I'm not your mate. And right now, I'm at the level whereby I'm not tolerating any stupid thing from any stupid, any idiot. I'll handle any motherfuckers who come to my lane. Dan na kira mutanen gari na ce musu su daina kula yan fim, in an kashe mutane su dinga ɗaukan handle nasu suna posting, sai ku zo kuna ga mun to ƙarya ne. Me ya raba ɗan fim da almajiri? Me ya raba? Sai mutum na uku ne ko na huɗu, Daddy Hikima. Daddy Hikima, let me tell you something that you don't know ko kuma you assume. Kaga wannan yani yani din da kake a fim ne. Na rantsi da mahalicci na, na rantsi da wanda ya halicce ni, idan na yi focusing akan ka, you suffer. Ne za ka fito don ka fito kana wani eh ya ne haufa nan a fim, an ga maka fim muke a nan. A ka fito ka ce ina ikirarin ina da kuɗi, wani taɓa ikirarin ina da kuɗi? Cewa ni ku fito mu yi harkan nan yanda ake samun kuɗi, kuka ce ba za ku yi ba. Na ce lakum dinukum waliya din, kowa ya nashi. Saboda ku ba ku da hankali wani lokaci, duk mutumin da yake ƙoƙarin nuna muku soyayya, ko kuma saboda kuna ganin as a soja fa, ina gidan soja, ina fitowa ina fim, ina kawo harkan fim, kuke dakular da ni, kuke haka nike, kun ɗauka irin kai kai ba fim muke wa fa, ba fim muke ba. Daddy, I'm not your mate. I'll fuck you up. I'll fuck you up. In dai har zaka iya kaje a baka buhun shinkafa, a baka 50,000, wannan abin zai sa ka iya tsayuwa a ɗauke ka hoto. Na rantse da wanda halicce ne, daga yanzu tsakanin da kai kaman jirgin sama da tayan baro ne. Duk abin da aka jira muku a wannan gurin, aka kira ku aka baku, duk zan iya ba da shi. Ba zan yi ba ne saboda I don't feel the need. I don't feel the need. Don kun dawo ma ba ku san abin da kuke yi ba. Dan fim dan uwanku, wani a cikin kuma kanin shi ne, kanin ku ne, ya zo Allah ya taimake shi, ya je ya karɓi shinkafa. Idan zai taimake ku ba matsala ba ne, ba laifi ba ne ya taimake ku. Dole sai ya kafa muku kyamara? Ya za ka yarda dan uwanka wanda ya ce na sai ya taimake ka zai kafa ma kamera ya baka 50,000, ya baka buhun shinkafa? Tun can da ba a raba buhun shinkafan. Ana nuna muku san martaba kanku. Waye ne yanzu zai kalle ku? Duk wanda ya je karɓi shinkafa ne ya zo ya karɓi wannan kuɗin, wani mahaukaci ne zai ɗauki kuɗin shi ya zo ya baku ya ce ku yi masa talla? Sai dai zai baku 500,000 ko 300,000 ko 200,000. Ana gaya muku san ciwon kanku. Sannan na gaya ma 'yan gari na ce kada su ƙara yin magana akan cewa ɗan fim ya posting, saboda posting ɗan fim bai da amfani. In dai ɗan fim ɗan arewa ne, ɗan Hausa fim, baka da amfani a tsarin gwamnatin Najeriya, baka da amfani. In kuma kun ce ƙarya ne, ku bari a kaɗa gangar ƙararrawa. Na yi betting, in aka gaɗa gangar ƙararrawa, idan ba a ga ɗan fim yana zuwa gurin rally ana ba shi 100,000, 150,000, 50,000 ba, call me bastard. Ana gaya muku kuna da himmanci, kuna da kima, ku tsaya ku san kima ku yanda mutane za su martaba ku. Ku fito kuna wani kiran suna kuna wani, I just don't understand you. Duk wani ɗan fim wanda ne tare da shi, sai na ƙara faɗa, na yi repeating, tarayya na da kai ƙaruwa kai. Shi yasa kuke ganin lokaci kamar ina muku gori. No, ni mutum ne wanda bana tare yara in ce ni boss ne, wa'annan ni king. No, because na san cewa daga ni har ku duk ba mu da kuɗi. Duniya tana fim da waƙa, ana samun billions of dollars. Ku kuna nan kuna fama da talauci, kuna ƙaryan addini, ba addini kuke wa aiki ba.
Ka taba ganin inda aka wani annabi ko sahabi ne ya fim da waka da sunan yayi addini ko ya hidima addini? Ko kuma wata al'umma ce har ƙasar Saudi Arabia, inda manzon Allah ya fito, inda aka soke Qur'ani a kansu da yaran su, inda fiyan halitta ya fito, har can kun taba jin sun yi harkan waka da fim sun ce addini suke mawa? Kuna yaudaran kanku da kanku. Kun fi kowa barna da iskanci a bayan fage. Ni ina cikin ku, na ga muku, na ce ku fito mu yi abun nan, kawai kun ɗauki karan tsana kun ɗora mun. Kuka ce ba za ku yi ba, ni ce zan yi kayana on my own. Dole sai na yi rayuwa inda kuke son in rayuwa? To in ga dan durun uwar da zai sani in rayuwa yanda yake son in rayuwa. Duk uban da ya fasa ya ci durun uwarsa. Don na muku can na fi ku zama dan iska wallahi. And you be imagining, so this is Usman Soja Boy that I was dealing with. Yes, gidan da na fito an nuna mun zama lafiya, sannan ni kana naturally mutum ne mai son zama lafiya. Amma in ka ce wai kai dan iska ne, na fi ka iya iskanci. Ba zan yi shekara 12 ina aikin soja ba, in yi shekara 1 da rabi ina faɗa da yan Boko Haram, Allah ya kaddara ban mutu ba, in dawo da rai. Kai dan iska, ƙaramin dan renin hankali, ka zo kana gaya mun magana. The last but not the least, Ibrahim Sharukan, kai da kake mutume na, kai da har aure ya kusan shiga, har akwai wata auratayya tsakani wanda take kamar mu ƴan uwa ne, zaka fito ka ce wai na rena arzikin wasu. Ba dole in rena arzikin Kannywood ba? Arzikin Kannywood arziki ne. Da arzikin da kake da shi ka dawo ana baka buhun shinkafa, ana baka 50,000, wannan arziki ne? Wannan ne arziki? To idan baka sani baka sani, Sharukan, wannan kaskanci ne. Da arzikin da za a kira ka a baka buhun shinkafa, a baka 50,000, kaskanci ne, ba arziki bane. Sannan soyayya ce ta sa nake muku magana, kuma da kuka nuna ba kwa so, na daina muku magana. Ku zo kuna fitowa kuna ta wani ƙarya, duk duniya ma mutanen gari sun fara gane ku. Gashi nan sai raddi suke muku, sai zagin ku suke yi. Ana kiran ku, ana jan hankalin ku, an fi ku wayewa, an nan muku zo ku ga yanda ake abu. Tare da ku nake a cikin kuna cutuwa na din ina harkan fim din, bana dawo da uwar kuɗi. Na bar ku, na je ne American film, na samu kuɗi. Na ce muku ga yanda ake harkan nan, ku zo mu yi. Na ƙara dawo na yi Yahoo bai, kuka zo kuka sa ni gaba. Harkan nan ta ki, Yahoo bai din ma ki tafiya. In kashe miliyoyi da sunan zan yi fim, in zo ku fim ɗin nan in zo in kawo, ko da zan ankar ba abin da ke ciki, saboda me? Duk abin da ya kamata a yi mun shi a ₦10,000, a ₦40,000, 50,000 kuke mun shi. Kuma ni buri na kawai a dai a gama lafiya. A hakan na ce muku ku zo mu yi fim ɗin nan da ake, ku zo mu yi waƙan nan da ake, kuka ce ba za ku yi ba. Kuka ji ce kun fitar da ni daga harkan Kannywood. Ni kuma dama na san sai dai in kore ku, don ba ku isa ku kore ni ba, don ba ku da abin da kuke bani. Babu mutum ƙwaya ɗaya ɗan Kannywood ko a ƙarƙashin ƙungiyar Kannywood da ya mun taimako, sai dai ni in maka taimako. In kuma ka san kamo wannan taimakon, ka yi posting. Ku yi posting. In kun san ku yi mun taimako wanda nake cewa ba ku yi mun ba, ku yi posting. Ku in kun isa ku ce in yi posting taimakon da ne muku. Ana gaya muku ga yanda rayuwa take tafiya, kuna yaudaran kanku, kuna gaya wa mutane ƙarya. Guys, be careful with me oh. Be careful with me. Akwai and that I felt so disappointed in you guys because I never thought you guys can do that. So kuma ashe hate din a zuciyanku akwai hate nawa? To kuna ji na, da ɗan Kannywood da wanda ba ɗan Kannywood ba, duk wanda ya fasa durin uwarsa. Ina jiran ku. Duk wanda ya fasa durin uwarsa. Na faɗa na maimaita, duk wanda ya fasa durin uwarsa. Don nuna muku cewa akwai wani abu da ina ganin Usman kuka sani, ba ku san Soja Boy ba, ko kuma Soja Boy kuka sani, ba ku san. I think Soja Boy kuka sani, ba ku san Usman ba. But you know Usman right now. What's your problem? Mutane suna zama kamar dabbobi. Ka kalli fim ɗin ɗan Nigerian film, ka kalli fim ɗin ɗan American film, ka kalli fim ɗin ɗan Indian film, ka kalli tsiraici a ciki, ka yi murna, ka biya subscription. Amma okay, so za ka iya ka biya kuɗi ka sha giya a ɓoye, amma idan an ce ka sha giya a biya ka a bayyane, za ka ce ba za ka yi ba saboda kai na Allah ne. Wa kake yaudara? Allah za ka yaudara? Be careful with me oh. I'm a very dangerous person. I'm a very dangerous person. In ba ku yarda ba, ku tambayi duk inda ne aikin army ko kuma inda ne aikin air force. Ko a gidan military inda ne aikin military, ku je ku tambaya ku ji na zauna. Balantana ku ƙananan ƙwari. Ku zo kuna ƙoƙarin nuna cewa duniya ni dan iska. Na ji na tafi a tafi din ni dan iska ne. Sai me? Ku da kuke mutanen kirki, ku fito ku yi abin kirkin a gani. Ba ku da aiki. Duk inda aka bi a rayuwar duniya, in one way or the other, sai kun ga inda ne contributing a cikin sana'a ku ko kuma a cikin rayuwar ku, amma ni kuka tsana. Allah ya tsine mu wanda ya fasa. Sannan kai Sultan, saboda wannan bidiyon ma, the main reason why I did this video is because of you. Kai Sultan, be careful to me. Kai ƙaramin dan iska ne wallahi tallahi.
A cikin 'yan iska kai ƙaramin ƙarami ne, wallahi tallahi. Baka da ko sisi. A fim ɗin ma da Hausa India aka san ka. Ko lokacin da nake biyan 70,000, 80,000 a yi mun tallan fim, kai dubu sai mun baka guda uku muke baka 50,000. Matsiyaci da kai, ka zo ka fito wai Usman kana rashin, to kai ko ana rashin kunya, kai zama rashin kunya? Kai a nawa kake? Ko iyayen gidajen ka zama musu rashin kunya, balantana kai? Who the fuck are you? You are telling me that ni ina maka rashin kunya? Bana ikirarin kuɗi, amma ina ikirarin a harka ta Kannywood, dan uban mutum na fi shi rufin asiri wallahi. Kashi 95 cikin 100 na ku na fi ku rufin asiri, kuma kun sani. A sha ruwa lafiya, ina jiran ku.
Ya kafa hotona yana ta zagi na. Kai baka iya faɗan sunkuru ba, baka iya yaƙin ƙasa ba. Shi yasa jarumanku sauran yan gantali Titi College manya-manyan nan suke ta samun ɗaukaka suka bi ka, saboda kai dabba ne. Kai da nake da kai, ka san da kai nake. Jama'a, dan girman Allah, duk wanda yake following ina ya kai ya gaya min inji da masoyana, ina ba ku haƙuri a karo na farko yau. Wayannan mutanen in ban fito na ci gutsun uwarsa na nuna musu dabba ne ni ma irinsu ba, ba za su ban in huta ba. Kowa ya sani a TikTok, rabon da ka ji na fito TikTok na zagi wani ko na yi wata maganar banza an daɗe. Sakamakon yanzu an kai wani mataki da rayuwa canjawa take, mun fara girma, dole mu yi wani abin da za mu siya wa kanmu mutunci, ko da ma mun mutun an ko ba zai zama aibi a rayuwarmu ba. A yanzu TikTok kannan mu ma da kannan kannan mu suna TikTok. Ya kamata mu dinga yada alkhairin da za su dinga koyi da mu, ko da mun bar TikTok ya zama sun zo suna abin kirki, ba wai mu ɓata society mu ba. Amma wayannan karfayen mutanen, ku ƙyale ni a yau sai na ci gutsun uwarsu. Ina roƙon Allah kowa ya haƙuri. Kun kai ku gaya mun inji, kun kai ku kira ni ku ce in bari, in bari. Amma a yau ina ba da haƙuri, ba dan halina ba, dan soyayyar da muke wa fiyayyen halitta annabin rahama Muhammadu Rasulullahi. Duk wanda maganan nan da na yi ta mai zafi cikin ku masu sona, dan Allah ina ba da haƙuri. Makiyana kuma duk gutsun uwarku, ba wanda zan na daina ɗaga wa makiyina kafa. Tsinannu wanda ya difom na san ka farin sani, kai din ma ba sa'ana ba ne, dan gutsun uwar babanka da babarka, kai ma ba sa'ana ba ne, kai ba sa'ana ba ne. Ina magana ne ina so ka gane cewa ba tsoron ka nake ji ba, kuma har yanzu rashin kunya ta tana nan, ba wai ta tafi ba ne. A'a, mun gane ba abu ba ne mai kyau, ba a alfahari da iskanci da zafin kai. Yanzu rayuwa ta canja, shi yasa muka ajiye namu a gefe. Amma ba wai da muka cire rigar rashin kunya sai da ita muka yi ba, ajiye ta muka yi. Kullun za mu
A cikin 'yan Hausa fim akwai mutanen da nake musu kallon daraja da mutunci, na san kuma matsayinsu ya kai. Abala, kana ciki. Abala, kai wani artist ne wanda na je Lagos na ga hotunanka a jikin Keke NAPEP, na ga hotunanka a jikin motocin mutane, na je jikin shaguna a Lagos na ga hotunanka. Haka a arewacin Najeriya. Cikan mutum zama celebrity a arewa shine kaga yan Keke NAPEP da yan acaba suna manna hoton shi a jikin motar su ko jikin mashin ko jikin nafe. Abala, duk inda ake neman artist ya kai a duniya ka kai. Duk inda ake neman famous, mutumin da zai zo duniya ta gan shi ta girgiza, wallahi Abalan ana magana ka kai. Amma karo na farko da zan baka shawara, matsayinka da dan uwana musulmi da nake ma kallon jarumi, saboda wannan hanya ce ka ɗauko da za ka kashe stardom ɗinka da ɗaukakar ka, mutanen da ke baka talluka su gane cewa baka da aji. Abala, kaman kai muga an riƙe ga bidiyo nan, ba sharri na maka ba, ana baka ₦50,000 da buhun shinkafa. Abale, Abala, kaga sa musu Breaker a wajen? Abala, kaga su Ali Jita a wajen? Kaga su Adam Zango, su Ali Nuhu a wajen? Abala, mu fa muna kallon ka a high level ɗin da kai baka ma san haka duniya take kallon ka ba. Amma Abala, a ganka ana baka 50,000 da shinkafa. Yanzu wanda yake so ya ɗau talle baka na miliyan 10 ko 20, Abala, ta yaya zai ɗauko talle baka ya ga ana baka shinkafa da 50,000? Wannan abin da kai kuskure ne, zubarwa kanka mutunci kai, shi maka da darajar ka. Yanzu ko Rara da kake tare da shi, Rara shi ya san darajar ka a Kannywood. Abala, baka da masoyi wanda yake ƙaunar ka ya san kimar ka da darajar ka irin Rara. Wallahi Rara ba zai iya tara ka cikin mutane ya baka 50,000 da shinkafa ya ɗaga a nuna ka ba. Wallahi, wallahi Rara ba zai iya maka haka ba, saboda Rara ya san kimar ka da darajar ka, ya san duk inda ake neman artist a duniya ka kai, kai abun nunawa ne, madubi ne kai cikin al'umma. Amma Abale, Mannu ya ɗauke ka ya baka 50,000 da shinkafa kuma ya nuna ka a duniya. Haba Abale, Abale, wannan abin da kai kuskure ne. Mu masoyanka ne, muna gaya ma gaskiya ne, saboda wannan zai iya taɓa darajarka da stardom ɗinka. Don Allah Abala ka gyara, don Allah Abala ka gyara, don Allah Abala ka gyara, ka wuce wannan level ɗin. Abala, kai mai raba tirelolin shinkafa ne, kai ne mai raba motoci da mashina ne. Amma Abala, a ɗau 50,000 a baka a maka bidiyo. Allah ya kyauta.